Na farko, babu wani azumi da ake ce ma azumin tsofaffi a cikin shari'ar Musulunci. Asali ma shi tsoho idan shekaru sun masa yawa, a Musulunci yana ajiye azumi ne ya ciyar har ta Ramadana, ballantana ta watan Rajab. An fahimta ko? Sau da haka ba Allah da manzansa ne suka saba. Sai a bar matasa katti firɗa firɗa suna yawo a unguwa, sai a rinka cewa wani azumin tsofaffi. Ai da za a ɗora ma wani azumi, saurayi ne ma, ko ba haka ba? Saboda yana kashe sha'awa kuma yana sa tsoron Allah. Amma sai a ce tsofaffi. Kila Bahaushe ya samu wannan saboda tunanin shi tsoho ya kusa mutuwa ne, ko kuma ba daidai ba ne. So nawa ne wani na jinya, za ka ga mai wanda ke jinya ya faɗi ya mutu, wanda ake jinyan shi kuma ya warke ya ci gaba da tafiyar shi. Duk yana faruwa. Saboda haka babu wani azumi mai suna azumin tsofaffi. Kuma inda ba zai zamto matsala, sai ka ji watan Sha'aban, watan gaba, sai a ce mai watan shan ruwan tsofaffi. To in kilabul mawazin, yanzu ma'auni ya juye. Menene juyen ma'aunin? Shine shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a watan Sha'aban ma fi yawaita azumi, kuma sai aka ce su kuma su sha ruwa a wata. A'a, to an yi ba a yi ba, ko ba haka ba? To saboda haka taƙaice, a watan Rajab yana ɗaya daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma da Allah ya faɗa cikin Suratul Tauba: inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ardi. Sai ce mene? Minha arba'atun hurum. Akwai guda huɗu masu alfarma a ciki, watan Rajab yana ciki. A taƙaice kenan. To amma ku kiyaye wani ka'ida guda ɗaya wanda Ibn Rajab ya kawo a cikin littafinsa Tabyin Ajab Bima Warada fi Shahri Rajab. Wannan littafin ya fi biri har wutsiya game da duk wani abu da ya shafi watan Rajab da wani azumi da wasu bidi'o'i da su larabgana da wane ne da duk ake kirkiro a ta faɗa cewa ko ta salloli da ake yi ta Laraban farko a watan. Kun ga gobe ce ma kenan kila. An fahimta? To babu wata larabgana a wannan. Abin da za ku kiyaye shine watan Rajab wata ne mai alfarma a Musulunci, amma ku ji, duk wani falala da kuka ji an faɗa game da ɗaya daga cikin waɗannan watanni huɗu masu albarka, aka keɓance watan shi kaɗai, ba haɗa shi tare da sauran takwarorin shi guda uku ba, to bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kun gane ko ba ku yadda ba ne? To na gane kun yi kasake, ko kun ji bayanan nawa ne kayan tatsuniya? Yawwa, ina tato muku tsarkakakkiyar sunna ce, saboda ba na so ku je lahira cewa ya sa ku kasa ba da amsa. Ko gane ba? Duk wanda ya je lahira sai an mai tambaya biyu: lima da kaifa. Lima, don me kai abin da ka yi a duniya? Me yasa ka kai? In ka yi don Allah da ikhlasi da tsarkin zuciya a zuciyarka, ka tsira. To ka gama wannan, to saura ɗaya: kaifa, yaya kai aikin? Yau dai muna da sojoji a majalisar ɗan albarka, a musa hankali. An gane ko? To sai an tambaye ka kaifa, ya kai aikin? Shin kayi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ne, ko kayi yanda kai ranka ya maka? Shi ma wani magana ne mai zaman kansa. So ina ji muku tsoron ka je mutum ya je ba yayi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba, ko bai yi don Allah ba. Su ne waɗanda Allah ce za a zo da aikin da mutum ya yi nagari, amma kuma sai a kore shi kura abun korewa, ba zai taɓa amfaninsa ba. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura, haka Allah ya faɗa. To saboda haka babu azumin tsofaffi a shari'ar Musulunci, ku kiyaye wannan. Azumin ku da kuka saba yi na Alhamis da Litini ya halasta ku yi a watan Rajab. Ya halasta ku yi azumin kwana 3 a kowane wata da Annabi sallallahu alaihi yake yi. A wata ruwayan ta faɗi ayyamul bid, kwanakin da wata ke cika haskenta. Wa alaikum salam. Su ne ranar 13, 14 da 15 a kowane wata. Da watan Musulunci ya fara kaiwa 16 zuwa sama, za ka ga hasken shi yana raguwa. To waɗannan kwanaki Annabi sallallahu alaihi wasallam ka azumce su, kuma ya umarni da azumce su.
Wasu ruwayoyin masu nuna cewa in dai ka iya yin wata kwanan azumi uku a wata, ko da ba su ba ne, ladanka ya samu. Ina ga za mu ci karo da shi a cikin wannan Bughyatu a Kulli Muslim min Sahih Imam Muslim. So da za mu zo mu ci karo da waɗannan hadisan. Saboda haka azumin tsofaffi, Musulunci bai ɗora mu tsofaffi yin azumi ba, amma dai azumin da suka saba yi na ibada za su iya yin abunsu, ba laifi ba ne, ba kuma aibi ba ne. Amma jin cewa wata ibada ce wanda take cikin sunna na sallallahu da shari'arsa, gaskiya baya daga ciki. Watan da ake so ki yawaita azumi a ciki shine watan Sha'ban, wata mai zuwa a gaba, watan da za mu shiga na gaba. Kun ga kuma wai sai a ce wai watan shan ruwan tsofaffi. A'a, ya kuka sa tsofaffi suka sha bamban da annabin Allah? Ba ku kyauta ba. An fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan azumci kwanaki da yawa a Sha'aban. Shi ma Sha'aban din idan ya kai tsakiya yakan tsai da azumin don ya fuskanci Ramadana da ƙarfinsa. Shi ma Sha'aban din burgewa, cinyewa a sunna, da ya kai 14 ko 15 sai ki dakatar. Sai dai kina azuma Alhamis ko Litini, to ya annabi sallallahu ya ce ba matsala, kya iya ci gaba da azuma Alhamis da Litini ɗinki zuwa ƙarshen sa. Wanda har shi kansa na Sha'aban ɗin ma da Nana Aisha ta faɗa, Allah ƙara yadda a gare ta, annabi sallallahu ya haɗa mu yin azumin kwanakin shakka, ranakun da ake tunanin za a iya ganin wata kamar 29. Sai ta ce, ni dai wallahi ka a zo a ta rikicin ganin watan nan, a ce sarkin musulmi ya ce, kin gani zan fara azumi na daga yau kawai, a azumi ne, lada ne, zan jona abuna, Allah ya ba mu ladan niyya. Buruf ki fada, kin zama yar biɗa, kin buga fawul. Annabinki ya ce ne karki, ki jira. An fahimta? Ya ce ki jira. To sau da haka kada a zamci kwanakin shakka, sai don ke azumin Alhamis da Litini, su ma zai fi dacewa ka haƙuran da ya faɗo a kwanakin, kawai ka fuskanci Ramadanan ka, ka roƙi Allah dacewa, tunda dacewa ake nema. Jama'a, an fahimta? Yanzu kun yadda babu azumin tsofaffi ko kuna da sauran ja? Waye bai yadda ba? Wanda bai yadda ba ya ɗaga hannu ya tambaya. Kun yadda? Kuma kun yadda ba na hana ku alkhairi ba ne, na nuna muku shirya ne? Kun yadda da wannan? To shi kenan, sai kuma an je gaba Allah za ku yi murna da abin da na gaya muku, don ni ma ba san raina na faɗa muku. An fahimta ko? Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya gafarta mana zunubanmu.